Alhamdulillahi ala kulli halin. Sunana Khalid Nafada, SSA Public Communication na mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafada, dan majan Gombe na farko. Amma former ne SSA din.
Na'am. To yau gashi mun ganka a yanayin da ba muka saba gani ba, cikin fara'a da annashuwa. Za mu so ka bayyana wa masu kallon mu a da me kake tafe.
To farko alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai yin yanda ya so a lokacin da ya so, ko ana so ko ba a so. Wallahi wahidin qahhar. Yabo da jinjina ya tabbata ga Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya marar adadi, marar iyaka. Alhamdulillahi, farko ina yi wa Gombawa murna, kuma ina yi wa duk ɗaukacin mai son Gombe ta ci gaba da kuma dukkan al'ummar jihar Gombe wanda yake kishin ƙasarsa murna, ba don komai ba saboda kotu ta ba mu gaskiya, kuma dama a koda yaushe a cikin gaskiyar muka zo, kuma Allah Ubangiji a koda yaushe yana ƙwatan mu a hannun mutanen da ba na gari ba, mutane 'yan yanki ruga, mutane wanda san mutunci da kima da daraja da martaba na al'umma ba. Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ya ga zukatanmu, sannan kuma ya ga yadda shi mai girma gwamna yake tafiyar da al'amurorinsa. Bai zo don ya nemi kuɗi ba, bai zo don ya ci mutuncin wani ba, bai zo don ya tozartar da wani ba. A ko da yaushe za mu kasance a cikin nasara da yardar Allah. Wanda ma suka yi a bayan su kansu sun san sun bi hanya ta ƙarya wadda ba za ta ɓulle ba. Don duk mutumin da aka ce bai cancanta ba, bai dace ya zamto abu ba, ko ta ina bai cancanta ba, bai dace ɗin ba. Kuma a ko da yaushe duk waɗanda muka gani a wancan layukan, wasu sun je don sun ɗauka cewa za su samu ɗan wani abu ne, sai a ga cewa mutumin da shi kansa rigar sawarsa ma aljihunsa a bule, don me za ka yi sha'awan bin sa? Kuma ka san tarihinsa, tarihinsa ba tarihi ba ne mai kyau. Mutum ne wanda ya riga da ya gina tarihinta akan cin mutunci, tozarci, wulakanci, sanin kima da daraja da martaba da koma wane ne. Duk mutumin da zai je takali 'yan uwansa ma bai ga kimarsu ba, wanda zai je takali gawa tana kwance a kabari, gawar da ta haife shi, ya ce zai zaro ta daga cikin rami, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yardar Allah, al'ummar Gombe ba za mu taɓa samun irin wannan shugaba ba. Allah ba zai ɗaura shi a kanmu ba, saboda na san al'ummar jihar Gombe mutane ne wanda ba mu da dauɗa a cikinmu, wanda na yi imani da Allah, wannan mutumin ko a Isra'ila ne idan ya je, Allah ba zai ba shi jagoranci na mulki ba, saboda mutum ne mai dauɗa, mutum ne wanda zuciyarsa ba ta da kyau, mutum ne wanda ba alheri a tattare da shi, mutum ne wanda bai aminta, bai yadda da mutunci da mutuntawa da daraja da martabawa ba. Allah, muna yi maka godiya da ka ƙwatan mana, ka ci gaba da ƙwatan mana. Dama mu ne da nasarar, mu ne da ni'imar, kuma mu Allah ya bawa. Ba ma ja akan hakan, babu mai ja akan hakan. Su waɗanda su suke cikin jam'iyyar PDP kansu, ina kiransu da babban murna. Wannan mutum ba mutum ba ne wanda za ku bari a cikin jam'iyya. Ina mai ba ku shawara, PDP ta jihar Gombe, ku fatattake shi, ku kore shi idan kuna son kimar ku da darajar ku da martabar ku ta dawo a hannun mutane kamar yadda take a da ɗan kaɗan. Yanzu ga baki ɗaya wannan mutum ya zo ya rusa muku ita, babu ita tattare da ku, babu wanda yake ganin ku da wannan kima da wannan daraja. Amma a yau idan kuka kore shi, to da yardar Allah, Allah zai ci gaba da dafa muku, za ku dawo ɗan mutunci da kima da daraja da kuke da shi da ɗan farin jini ɗan kaɗan, to abin zai dawo tamkar kamar da. Kuma alhamdulillahi ala kulli halin, shi mai girma gwamna mu a koda yaushe mun sha faɗa, dole za mu ci gaba da bashi gudumawa, za mu ci gaba da biye masa, za mu ci gaba da kira a kan shi ba don komai ba, za mu ci gaba da addu'o'i da dama a kan shi ba don komai ba, saboda mutum ne mai kishin jiharsa, mutum ne mai son al'ummar jiharsa, mutum ne a koda yaushe faɗi tashin shi bai da wani abin da yake so, me zai yi wa talaka, ya za a yi Gombe ta mora, me za a kawo Gombe, bai da wani niyya da manufar da ta wuce wannan a ransa. Kuma mutum ne wanda a koda yaushe da ana ba za mu kai ba, ba mu isa ba, ba mu kai ba, sai ya zo ya kafa wani tarihi da babu wanda ya kafa shi a Gombe sau uku. Ya zo ya ci garin Gombe wajen sau uku. Ya ci na farko, ya sake cin na biyu, ya sake cin na uku. Wanda suke cewa ba mu isa ba, wanda suke cewa ba mu kai ba, wanda suke cewa bai isa ba, shi ma kuma bai kai ba. Ba a son shi, ba a ƙaunarsa.
Amma ya ci Gombe sau uku, kamar ya Gwamna ya sau uku ko yaya?
Ubangiji ya nuna musu da Allah ya dogara. Ban ji ba.
Ya yi gwamna a Gombe sau uku kenan kake nufi?
A farko mun na farko an ƙwace mana don mu muka ci zaɓe, ya ci cikin garin Gombe. Still a na biyu Allah Ubangiji ya kawo mun ci, da yake a wajen Allah muka nema kuma da shi muka dogara, Allah ya ba mu nasara. Sannan still ya sake zuwa a na uku ya ci Gombe, wanda babu wanda yake da wannan tarihi a cikin masu cewa ba zai iya ba, ba zai kai ba, bayi da kowa, baya tare da kowa. Babu wanda ya kafa wannan tarihi. Allah kuma cikin ikonsa, domin ya ci gaba da gwada mu cewa shi ke da, kuma shi ne mai bayarwa, shi ne mai hana.
Hassadarsu da baƙin cikinsu ba zai sa ya hana shi ba, hassadarsu da baƙin cikinsu ba zai sa kar ya samu ba. Kuma alhamdulillahi, a yau Allah ya sake masa wata muhibba da wata daraja da wata ɗaukakar da bai taɓa musu ba, kuma babu wanda yake da tarihinta a jihar Gombe a siyasance har a zahirance. Wanda a yau gashi nan ya zamto chairman forums na state 19 gabaki ɗaya, shine shugaban gwamnonin waɗannan yankuna ɗin.
Amma yanzu akwai kotuna guda biyu fa a nan gaba.
Wannan duk ba don komai ba ne saboda ƙaunar da yake yi wa al'umma da state ɗin shi da imaninsa da tausayin da ke cikin zuciyarsa da kuma ayyuka da ya yi marasa adadi, marasa lissafuwa.
Dangane da wannan nasara da kuka yi a kotu, ana gani akwai kotuna biyu a gaba da za a iya ɗaukaka ƙara. An gani har a nan jihar Kano ma. Shin ba ka gani idan suka je kotun ɗaukaka ƙara wannan hukunci zai iya shan bamban da na baya?
Wato abin da ke faruwa shine, ka daina kamanta wannan abu da na Kano ba don komai ba. Mutum ne yana tare da matarsa, ya aure ta sama da shekara 30. Auren soyayya, auren ƙauna, har sun yi hayayyafa. Sai ka zo ka ce za ka raba shi da ita, kuma tana son ka, tana ƙaunar ka, ka ce sai ka ƙwace ta da ƙarfi. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To da haka haka wannan kujera take a yanzu. Ba zai yiwu ka zo ka samu mutum da ya fi ka gaskiya, yake da gaskiya, yake da komai gashi nan a zahiri. Sai dai da yake shi wancan kullum dama tashin hankali shine babban burinsa, da shi yake ci yake sha. Amma babu yanda za a yi ka zo ka samu mutum da matarsa sama da shekara 30 suna tare, sun yi auren soyayya, sun yi auren ƙauna, sun hayayyafa, suna da 'ya'ya sama da takwas, ka zo ka ce wai dole sai ta ƙi shi, kai ka ƙwace ta. Abu ne wanda ba zai baka kujerar da take. Sannan kujera ta Kano kuma muna masu ƙara tabbatar muku, idan kuka duba yanda abubuwa ɗin suke da yanda abubuwa ɗin suke tafiya, abu ne wanda an riga da an hange shi a hasashe. Ko don hakkin al'umma ma da aka ci, wannan misali na farko kaɗai, cutar da mutane da aka yi da wulaƙanta su da raba su da dukiyoyinsu, wasu har suka mutu, wasu har yanzu ga su nan sun zamto ba su ma san ina ne gabar, yamma, kudu, arewansu ba. Wannan ba za ka haɗa ta da kujerar mu ba, ko don wannan hakki na al'umma da aka ci, wallahi Allah ba zai taɓa barin Kwankwasiyya ta ƙara tasiri a ƙasar nan ba. Da yardar Allah.
Wai dama cewa ke jam'iyyar APC kamar kuna amfani da ƙarfin da kuke da shi a matakin a tarayya ne ya sa kuke cin nasara a kotunan ko a zaɓe a waɗannan ƙararraki na zaɓe, musamman ma a nan jihar Kano gani ake kamar an biyo shari'ar ta sama ne. Shi me za ka ce game da
To alhamdulillah, a koda yaushe duk mutumin da yake nema idan ya rasa, to ba abin da ba zai ce ba. A lokacin da Allah ya bashi yana cikin farin ciki da jin daɗi da murna. A lokacin da Allah ko ya ce ba shi ba ne, wane ne? To shi kenan ya fara gaba da Allah, kuma Allah bai kyauta masa ba, kuma Allah bai mar yanda yake so ba. Babu wani ko da ma me za a ce, babu yanda za a yi abin da Allah bai ce zai yi a ce zai yi ba. Babu yanda za a yi a ce yau wane Allah ya kawo shi, kai kuma ka ce kana ja da kawar da Allah ya masa. A lokacin da Allah ya baka, ya san cewa fa ba a bi hanyoyi masu kyau, ya san ba a bi hanyoyi masu kyau ba, ya yi tawakkali, ya bar wa Allah komai, ya ce yana murna yana mubaya'a, duk da ya san cewa ba a bi abin yadda ya kamata ba. To wannan shine cikakken imani, sanin Allah, tausayi, mutum na ƙwarai, jagora na ƙwarai. Ka taɓa mini batun maganan Kano, akwai dama abin da nake so zan yi kira daga kan shugaban ƙasa zuwa chairman party na ƙasa gabaki ɗaya na APC. Muna kira da babban murya. Babu wanda yake gwarzo, jarumi, jajirtacce, wanda ya miƙa kansa ya shafa wuyarsa jini, yake nuna APC ƙauna, yake nuna jam'iyyar APC, yake ba ta gudumawar da a jihar Kano babu wanda yake ba da ita a zahiri, ba mu san baɗili ba, mu san baɗili ba. A zahiri babu wanda yake ba da gudumar da Musa Iliyasu yake yi, wanda ya miƙa ransa ya yi shahada. Idan ka duba irin fafutuka da yake ta yi da faɗi tashi da yake ta yi akan jam'iyyar APC, yanda ka san ya ɗau ransa ne gabaki ɗaya ya miƙa, ba ma iya shafa jini kaɗai ba. Ya fito ya tsaya akan gaskiya lillahi wa rasulihi, ya fito yana yaƙi babu dare babu rana. Da zaran ya ji ƙiris, idan abu ne wanda zai cutar da al'ummar Kano, zai fitar da jam'iyyar APC, yakan yi sauri ya gaggauta faɗansa. Da haka muna masu ƙara kira da babbar murya. Ya kamata mutumin nan su daraja shi, su martaba shi. Ya kamata su shirya masa wata kyauta ta musamman wanda duniya za ta gani saboda al'umma su ma wasu a wuraren su ɗauka, kuma su ma su ci gaba da shafa wuyansu jini, saboda jam'iyyar APC ta zo akan abu guda, more especially ta Kano, ta ginu ne akan Allah da ma'aikin Allah, ta ginu ne akan hanya na imani da tafarki, ta ginu ne akan gudanar da al'amurori ba tare da an ci mutuncin wani ko an tozarta wani ko an rusa wani ko da daidai da shago ba.
Shi fa Musa Ilyasu, wasu na ganin kamar abin da ya sa yake wannan dagewar a jam'iyyar APC yana adawa ne da takwaransa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wanda suke karamar hukuma ɗaya.
To idan yana adawar, ina zuwa, ai siyasa adawa ce.
Shin ba ka gani?
Idan yana adawar, waye yake yin adawar da yake yi a Kano?
Ai ba dan jam'iyyar APC yake ba kenan.
Don me yake yi?
Dan tsamar da ke tsakaninsa da Dr.
Wannan ba daidai ba ne. To inda haka, in dai ba dan jam'iyyar APC yake ba, don me yake yi?
Yana
Dan jam'iyyar APC, dan wani party ne? Dan jam'iyyar APC ne, kuma APC yake yi wa. Martabarsa da kimarta da darajarta yake karewa, wanda babu tsoro, baya shakkan koma menene. Yau idan ma zai mutu, gare ya mutu, amma ba zai yadda da ƙarya ba, ba zai bi kayan ƙarya ba, ba zai yadda da cin amana ba, ko ba zai bi layin cin amana ba. Kuma al'umman Kano, talakawan Kano, Musa Iliyasu ya tsaya musu fiye da dukkan wani ɗan jam'iyyar APC a ƙasar nan. Ba ma haufi akan wannan kalma da nake faɗa a yanzu. Don mutum a ko da yaushe idan ka ji Musa Iliyasu, abu ne yadda za a yi ya ankarar da al'umma kar su cutu.
Amma duk da waɗannan nagarta da ka zaina game da Musa Iliyasu, sai aka ga bai ci takararsa ta Kura Madobi Garun Malam a karan farko ba. Shin anya wannan nagartar tasa ta kai har ga al'ummarsa na ƙananan hukumar da yake wakilta ko da zai wakilta?
To, yana nagarta fiye da yadda baka tunani. Idan bai da nagarta, wannan ɗaukaka da yake da ita a yanzu da faɗi tashi da yake ta yi, wanda ya shiga lungu da sako a duk duniya, da Allah ba zai bashi wannan dama da wannan nasarar ba. Kuma ni ina da tabbacin Musa Iliyasu shi ya lashe kujerarsa ta wannan ɓangaren tasu, kuma ina da tabbacin yau gashi kotu ta bashi. Kotu za ta bashi ne in ba nasa ba ne? Kotu za ta miƙa mar ne in ba abunsa ba ne? Ina mai ƙara tabbatar maka, idan ka je ka duba shari'ar da aka yi da Musa Iliyasu ta ɓangaren kujerarsa, ai sai dai mu ce alhamdulillahi. Duk abun idan za ka nutsu ka karanta shi daga farko har zuwa ƙarshe, ka tabbatar da cewa babu yanda za a yi wannan kujera ta ƙwacu a hannun Musa Iliyasu. Kuma ina mai ƙara tabbatar muku, waɗanda su suke yankin Musa Iliyasu, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a yanda abun ne yake, a yanda aka zayyana shari'ar nan, ko Kwankwaso ne mai yanke hukunci, wallahi dole ya ba Musa Iliyasu, idan gaskiya ake so kuma doka ake bi.
Shi ana gani ku da kuke wakiltar al'umma kuma kuke so ku riƙa tallafawa gwamnan ku na Gombe akan abin da ya shafi a ci gaban al'umma, ba kwa magana kan abin da ya shafi gwamnatin tarayya, duba da da yawa daga cikin halin da talakawan Najeriya ke ciki kusan daga can ya sumo. An janye tallafi, kuma har yanzu ana magana za a fara ba da abin rage raɗaɗi domin talakawa su ɗan ji sanyi a ransu, amma yanzu shiru kake ji.
To, abin da yake faruwa shine gwamnatin ku ta Kano ita ce ta yi shiru, kuma kuɗin da aka bata har yau bata ce ga abin da za a yi ba, bata yi komai ba. Ya bai kamata ga gwamnatin tarayya ba.
Ta Gombe fa.
Gwamnatin tarayya ai bata nuna bambanci ba. Babu ruwanta da wani ɗan APC ko PDP ko gwamnan ko ma menene.
Ta Gombe fa.
Su dai shi shugaban ƙasa tsarin da ya fitar kowane state domin ya nuna jagoranci da nuna cewa fa shi shugaba ne, ba iya jam'iyyar APC ba. Kai da kake Kano kai zaka faɗi wannan. Ana wahala kuma babu wani tsari saboda an ba wa shugabanninku na Kano sun handame, sun riƙe, sun take, ba a sanya ake ciki da shi ba. Dole ka faɗi wannan.
An raba a Gombe.
Ka je ka tambayi shugabanninku, babu abin da ba ya ba a Gombe. Yau hatta ma'aikatan local government, ma'aikatan state government gabaki ɗaya da sauransu, wannan kuɗi da aka kawo, mai girma gwamna ya ƙara musu kowane ma'aikaci ₦10,000. Kuma ana nan ana ta fitar da yanda za a yi da tsarurruka da yawa yanda za a taimaki waɗanda ma ba ma'aikata ba ne, hatta har waɗanda ma ba su da account. Ana nan lungu da saƙo ana fitar da hanyoyi da za a taimaka musu. Kuma alhamdulillahi kusan yanzu an yi nisa. Kuma daga farko ya cire kuɗi daga aljihunsa ya ba domin a taimaki al'ummarsa. Still na biyu an sake yin faɗi tashi, an zo an raba abinci a inda ya dace da kuma waɗanda ya dace a bawa. Alhamdulillahi za mu ce akan wannan, kuma ba mu da haufi akan wannan, kuma za mu faɗi wannan a ko'ina a faɗin duniya domin mun san yadda yake, mun san abin haka ne, tunda da mu aka yi shi, da mu aka tsara, da mu za a ci gaba da tsarawa da yardar Allah. Kuma ko da yaushe ina kira da babban murya sauran 'yan ɗaiɗaiku 'yan jam'iyyar PDP na jihar Gombe da ku zo mu zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin mara shi mai girma gwamna baya ya ci gaba da ayyukan alkhairi da yake yi, wanda duk duniya ta gani. Ku kanku 'yan PDP kun gani a ƙasa, kuma kuna gani a ƙasa irin ci gaba da yake kawowa kafin ma ya zamto gwamna. A lokacin da ya zamto gwamna an ce ba zai iya ba, sai gashi ya iya abun da su waɗanda su suke cewa ba zai iya ɗin ba, su ba su yi shi ba. Ya samu damar da ba su samu ba a ko da yaushe. Shi yasa muke so al'umma mu dogara da Allah, mu mayar wa komai al'amurorinmu zuwa ga Allah, kar mu mayar ga zuwa kan kowa. Duk mutumin da yake kishin mu, yake ƙaunar mu, yake ƙaunar jihar mu, shine mutumin da ya kamata a ce mun ba wa gudumawa fiye da kowa. Kuma da yardar Allah a kullum ina faɗa, ba na da na sanin bashi gudumawa, ba na da na sanin shafa wuya ta jini a kan shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, domin ina da abin faɗa a kai. Yau gashi nan ina ta buɗe, ina ta hancini ba don komai ba saboda ina alfahari da irin yadda muka kira.
Al'umma kuma suka amsa, kuma suke ba da gudummawa yadda ake buƙata, suke ta addu'o'i wa wannan gwamnatin. Shi yasa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ƙara riƙa shi gwamnanmu. Ko da yaushe ana ƙirƙiro yadda za a yi al'umma su mora su samu.
Wasu daga nan jihar Kano na zargin ko shi ne turo ka ka shiga siyasar jihar Kano domin taya jam'iyyar ku ta APC adawa da jam'iyyar NNPP.
To, duk da ɗan jam'iyyar APC yake, lalle muna tare da shi a duk inda yake a faɗin duniya, inda har ya riƙi gaskiya kuma yana taimakawa al'umma kuma yana tausayin al'umma. Shugaban da mu muke buƙata, ko da ɗan APGA ne yake wata jiha, idan na je jihar, da yardar Allah, idan na ga yana abubuwan da ya kamata, zan fito in faɗa. Da haka babu yanda za a yi, shi yanzu ba ya san inda nake, bai ma san inda nake ba.
Amma me yasa baka faɗi abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf yana alheri ba?
Injiniya yaushe ne ya zo gwamnan gaba ɗaya? Ni ban sani ba, ka san kwanan nan na shigo Kano kuma A to, ai ban sani ba, kai ka sani ka gaya mini.
Kwana 100 da wani abu. Yanzu haka sun yi
biliyan naira da aka bashi ya riƙe da ne. Su kaɗai na sani lalle.
Magana ake ta jihar Kano tana riƙe da al'ummomi da yawa, ƙananan hukumomi sama da 40. Wannan kuɗi kamar ba zai isa a raba wa talakawa.
Wato abin da yake faruwa shine, jiya lalle na ji wasu abubuwa kuma na ji daɗi. Bisa irin kuɗin 'yan university da ya ce zai biya, duk da na san ma zai biya ne ba wai don har a ransa yana so ya biya ɗin ba, saboda ya ga gwamnatin ta kusa ta kuɓuce masa. Shi yasa zai haka domin ya ƙara jan hankalin mutane a tattare da shi. Ina ganin da hakan kawai yayi, amma ba laifi, ya yi ƙoƙari gaskiya.
Menene saƙon ka na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe, alhamdulillahi ala kulli halin. Allah, muna maka godiya da ka ba mu jagoranci, ka ba mu sa'a a kotu, kuma Allah Ubangiji ba mu da adadin godiyar da za mu yi maka, sai dai mu ce ya Allah ka isan mana don isar ka, don a gare ka muke nema, a gare ka muke samu. Da haka a koda yaushe muna yi wa shi mai girma gwamna addu'a, wannan nauyi da Allah ya ɗaura masa da wannan amana da Allah ya danƙara a kansa, Allah Ubangiji ya ba shi ikon yin ta lafiya ya ƙare lafiya. Allah kuma Ubangiji ya sa ya kawo mana wanda ya cancanta ya dace a wannan jagoranci na gaba da yardar Allah. Kuma muna nan, babu gudu babu ja da baya, za mu ci gaba da ba da gudumawa daidai gwargwado. Kuma a koda yaushe ina ƙara tuna masa ya kamata ya san waɗanda suke ƙaunarsa ya taimake su, ya duba waɗanda suke son shi ya taimake su. Lalle akwai ababe da yawa da suka faru a baya, amma da yardar Allah ina mai ƙara kira, ina mai ƙara tabbatarwa al'umma, komai zai zo a sauƙaƙe kuma layi zai iso kan kowa bi iznillahi, da yardar Allah. Mu kuma duk wanda muka tabbatar da cewa ya yi tsakaninsa da Allah, ba za mu bari a bar shi a haka ba, za mu ci gaba da ɗaga muryoyinmu da yardar Allah har sai ya iso wurin, in Allah ya so ya yarda. Jama'a, assalamu alaikum.